Gaisuwa 'yan uwa Hausawa. Wannan wani ɗan Fulani ne da ya fito da wani salo na yaƙar gwagwarmayar Hausawa don daƙile gwagwarmayar 'yan gwagwarmaya da tabbatar da manufofin Fulani tare da dafawar Hausawan ta yadda Hausawan ba za su gane shi ba a zatonsa. Ya yarda ya zaɓi ya kafirta kansa, ya ɗauko addininsu na Fulako, ya ce shi ne Allahnsa, shi ne Ubangijinsa, shi ne komai nasa. Ya zaɓi a yi gwagwarmaya da shi kai ka ce tare yake da Hausawa 'yan gwagwarmaya. Zai fito da zaluncin Ɗan Fodiyo, ya tabbatar masa da ta'addancinsa da zaluncinsa da duk abin da ka sani na ta'addancin Ɗan Fodiyo zai faɗe shi ta yadda zai ba ku mamaki, har ma wasu su yaba masa su ce ga wani Bafulatani mai gaskiya ya fito. Amma a ƙarƙashin zuciyarsa yana tare da Ɗan Fodiyo 100 bisa 100, 1000 bisa 1000. Wannan yana yin sa ne a ƙarƙashin ƙoƙarin tabbatar da manufofin Fulani. Yana zagin Ɗan Fodiyo, yana yaƙarsa, yana tabbatar da zaluncinsa da ta'addancinsa, amma kuma a gefe guda yana ƙoƙarin tabbatarwa da Ɗan Fodiyo daula. Ina ce daular Ɗan Fodiyo? Yana nufin ya ce daular ƙasar Hausa. Idan aka yi haka, a ga an ci nasara akan Hausawa ta yadda ba su gane ba tare ma da dafawarsu. Manufar Fulani babbar ita ce tabbatar da daular ƙasar Hausa a matsayin daular Ɗan Fodiyo. Abin da shi wannan ɗan Fulani yake ƙoƙari kenan. Da kuma tabbatar da tafiyar Hausawa da Fulani babu rabuwa. Abin da shi wannan ɗan Fulani ɗan Agwai yake ƙoƙarin tabbatarwa kenan, ta yadda Hausawan za su dafa masa ta inda ba su gane ba. Saboda haka muna gaya muku, muna bayyana muku, wannan ba wani mai gaskiya ba ne daga cikin Fulani, a'a, ya biyo ta wani salo ne domin babu wani mai gaskiya a cikinsu. Dukkaninsu kakaf ɗinsu ta'addanci suke yi wa Hausawa, domin ba wani Bafulatani da baya son ya tabbatar da ƙasar Hausa a matsayin daular Ɗan Fodiyo. Ko da kun ga ya fito yana zaginsa, yana nuna ɗan ta'adda ne shi da duk badakala da ta'addanci da zaluncin da ya yi, to amma a gefe guda za ga yana ƙoƙarin tabbatarwa da Ɗan Fodiyo daula da tabbatar da ƙoƙarin tabbatar da tafiyar Hausa da Fulani babu rabuwa, abu ɗaya ne. To wannan wasu ba lallai su gane shi da sauri ba. Manufarsa kenan da sauran muggan manufofin Fulani. A gefe guda yana son ya nuna masu ta'addancin wasu tsiraru ne, a cikin Hausawa ma akwai wasu waɗanda su ma kusan daidai suke da waɗancan 'yan ta'adda. Ko ya ce waɗancan masu ta'addancin ba ma Fulani ba ne, ko da kuwa wasu Fulani ne. A gefe guda kuma yana tabbatar da a dawo a tafi tare da Hausawa da Fulani. To, shi Bafulatani duk inda yake, tashin hankalinsa shine a ce ba su da makoma, ba su da ƙasa, ba su da daula. To daular ita ce abin da suke ƙoƙarin tabbatarwa da kuma tafiyarsu tare da Hausawa. In suka rasa wannan, lallai sun taɓe, sun shiga uku, sun lalace. Abin da suka sani kenan. Don haka suka miƙe iyakar iyawarsu, salo-salo, nau'i-nau'i, sai sun yaudari Hausawa, sai sun tafi tare. Abin da kuma muka ce ina, insha Allah. Da yawa sun yi shiga daban-daban, ga wasu nan sun yi shiga burtu, sun shigo gwagwarmayar, suna ƙoƙarin sun nuna su Hausa ne, amma kuma ba Hausawan ba ne, salon yaudara ne. To amma alhamdulillah ga Hajiya tana tona musu asiri, domin ka ƙaddara inda ba dan tana tona musu asiri ba, da yanzu sun ja ragamar gwagwarmayar nan, sun mai da Hausawa baya fiye ma da inda suke a baya. Don haka muna gaya muku, Babu wani Bafulatani mai gaskiya, babu wani Bafulatani da baya yi wa Hausawa ta'addanci. Za su shigo muku ta hanyoyi daban-daban, ta salo-salo, nau'i-nau'i, domin tabbatar da manufarsu. Saboda haka Hausawa dole a miƙe, dole a farka, dole a tabbatar an yaƙi Fulani. Saboda haka salo-salon shigar Burtun Fulani sai wacce kuka gani. Muna dai gaya muku tabbas babu na kirki a cikinsu, babu wanda ba ta'addanci yake yi wa Hausawa ba. Sun bi hanyoyi da dama ba su yi nasara ba, kuma za su ci gaba da bin hanyoyi a ƙarƙashin manufofinsu. Don haka dole a lura da su. Hankalinsu ya tashi tabbas, domin idan har Hausawa suka yi nasara kuma insha Allah ba da daɗewa ba Hausawa za su cimma manufofinsu, za su yi nasara insha Allah, ta yadda za su karɓi ikon ƙasashensu da garuruwansu na komai da komai insha Allah. To wannan ya tashi hankalin Fulani ta yadda suke jin ana za a kore su, za a fatattake su, za su koma inda suka fito. To ai ba su da inda za su tafi, kamar yadda wasu suke cewa mecece makomarsu idan Hausawa suka karɓi ikon ƙasashensu, mecece makomarsu su? To ku gaya musu adalci, adalci za a yi musu. Hausawa za su musu adalci idan sun san meye adalci. Domin adalci shine ajiye komai a gurbinsa, kuma a maka abin da ka yi kwabo da kwabo ba tare da tauyewa ba. Idan ka ga wani abu da ba abin da ya fara saɓanin abin da zai faranta maka, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Wannan shine adalci. A yi maka abin da ka yi, a tabbatar maka abin da ka yi. A ajiye ƙwarya a gurbinta, aje komai a inda ya dace. Don haka Fulani, kar ku wani tashi hankalinku, adalci za mu muku na gaskiya ma kuwa, ba kuma tare da zalunci ba. Ya Allah ka taimaki Hausawa.
Ɗan Fodiyo ɗan Fulani ne, amma ɗan Fulani wanda ya lalace, ya kafirta iyaye da kakanninsa. Muna faɗan hujjojin abin nan da muke faɗa a cikin littafin da Jami'ar Bayero ta wallafa, sunan littafin Gimi Fulɓe. Sunan waƙoƙin Ɗan Fodiyo da aka faɗa wannan, sunan ɗaya waƙar shine Bonneji Lesdi Hausa. A ciki ya kafirta Fulani masu fulaku, wanda kuma iyaye da kakanninsa ne. Idan yaro ya rena iyaye da kakanni, dole daga baya za a samu ‘'ya'yaye ko jikokin waɗannan iyaye da kakannin da ya wulaƙanta su, ya kafirta su, ya tozarta su, ya ci mutuncinsu, su zo su kare su. A wancan lokacin.